نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karatun littafin Huqbatun min Tarikh na babban malami a Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis, ɗan asalin ƙasar Kuwait, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci na Juma'a na Sakan Gate. In ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya a kan wato mahimman al'amura da suka faru a zamanin khalifanci, khilafa ta Sayyidina Umar, wanda muka fara da bayani akan Mawqi'atul Qadisiyya a shafi na 64, muka zo har 65 da muka yi Mawqi'atul Ajnadin. Yau kuma za mu tashi. A wancan satin muka yi Fatuhu Baitul Maqdis ko? Fatuhu Baitul Maqdis. Mun ba da tarihin yadda aka buɗe, aka ƙwace masallacin Baitul Maqdis a zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, da irin adalcin musulunci, kamar yadda malaman tarihi suka rubuta cewa a lokacin da Yahudawa suka samu dama, su suka fara riƙe masallacin. Kuma daga ƙarshe da Kiristoci suka zo, su ma sun riƙe masallacin. Amma sanda aka dinga karɓe beniya, daga baya Yahuda suka zo suka karɓe daga hannun Kirista, suka kashe Annabi Isa, a tunaninsu sun wato gicciye shi. To kaga a wannan lokacin ne aka samu suka mai da wajen bautar Kirista kamar bola a cikin masallacin. Alƙiblar Kirista sai suka lalata ta. To haka zalika da Kiristawa suka zo, masu mulkar Rumawa a lokacin daular Rumawa, to da suka ƙwace masallacin Baitul Maqdisi, su ma sai suka mai da wajen bautar Yahudawa wato kamar wato guri ne wanda yake juji, har ta kai macen da take gida idan za ta yadda wato a hirka ɗinta, Aisha, abin da suke tare jinin al'ada, sai ta turo an ajiye a wannan gurin, kamar wani ibada ne maka wulaƙanta gurin addinin Yahudawa. A gurin Kirista haka masallacin yake, domin kowa da alƙiblarsa. Su alƙiblarsu da suka riƙa a Yahuda shine dutsen da suke cewa an yi zance da Yaƙubu, Allah ya yi magana da Yaƙubu, kamar yadda wannan shine a riyawarsu, nan gurin ne wanda yake alƙiblarsu tun kafin ma zuwan Annabi Musa. To da haka su kuma Kirista suna ɗaukan gurin da aka ajiye Annabi Isa, aka gicciye shi a tunaninsu wanda aka gicciye, to wannan gurin, to nan ne gurin alƙibla ɗinsu. Da haka duk sanda wani ya samu dama, to yana wulaƙanta na wani, kuma ba ma ya barin sa yi bauta. To wannan ce ta sa Sayyidina Umar da ya zo shi kuma, da Allah ya sa ya ci nasara, sai ya nuna musu duk gurin bauta guri ne na ibada wanda za a girmama wa mutane nasu. Saboda haka bai rushe su ba gaba ɗaya. Sai dama ya karɓa a hannun Kiristoci ne, tunda Rumawa, daular Rumawa, Kiristoci ne suke jagorancinta. To saboda haka tunda a Rumawa aka karya, kaga addinin masallacin lokacin yana hannun wa? Yana hannun Kirista ke. To da ya karɓa hannun Kirista, bai kore su ba daga ciki. Sannan kuma da kansa ya fara sa hannu don a kwashe dattin da su suka zuba wa a Yahudawa, kuma ya bar ragowar mutane ce a gyara. Sannan kuma sai aka je aka yanki alƙibla ta musulmai, ma'ana aka yanki wanda ake cewa Umariyin, wani masallacin da yake cikin Baitul Maqdis. Duka guraren nan, ji Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk ana kiransa Baitul Maqdis. To amma a ciki zaka ga kowa ɓangaren bautarsa. In ka je Isra'ila daban. Sai dai yanzu kaga Yahudawa da rashin adalcinsu, yanzu tunda su suka karɓe garin, sai suke ƙoƙarin su hana musulmai tasu bautar a ciki, sai su ringa azabtar da musulmai. To shi sa za ka yi ta tunani me alaƙar wurin ibadar kowanne ya zama guri ɗaya. To sai na Umar a zamaninsa da ya so da masallacin sai ya ƙwace shi baki ɗaya. To amma bai yi haka ba, sai ce su sina su wayannan a nan, wayannan sina shi kuma ya tafi can gaba gaban wajen bauta Yahudawa, sai aka gina Umariyin. To shine har yanzu ake kiransa, don wasu na da tan kamar nan ne asalin Baitul Maqdis. A Ibnu Taymiyya ya ce duka guraren duka Baitul Maqdis. To wannan dai daga cikin abin da zai nuna maka abin da Allah yake cewa, wato innahum in yazharu alaikum la yarqabu fikum illan wala dhimma. Su inda sun sami iko ba sa kiyaye alkawari ko kuma abin da ya shafi wani alaka ko sanayya, ba sa damuwa da wannan. To da haka dai wannan shine babban matsala. Lalle kam a addinin mu shine addinin talla, domin addini ne da yake magabatanmu sun mana asasi wanda yake na adalci a gurin da ya kamata a ce kowa an ƙyale shi, domin ana girmama wato addinin kowa, ba wai don ka yadda da addinin ba. Saboda Allah ya hana ka zagi addinin wani, don shi ma zai zagi Allah ka ne. To a haka zalika an samu ƙarfi, hikima dai tana cikin koyi da Sayyidina Umar da ya bari, kuma malaman duniya duka ba wanda ya suka akan wannan barin da ya ɓangaren Yahudawa ibadarsu na cikin Baitul Maqdis, domin girmama annabawan da suka gabata da kuma kiristocin. Kowanne abu ne wanda yake asar ɗin ana na, amma da'awa har yanzu tana nan tana magana cewa addini ba yanzu gaba ɗaya, inna dina inda lahi al-islam. An fahimta ko? To wancan satin wannan muka fito da shi. To saboda haka sai mu shiga gaba ta gaba, ita ce fatku Tustara wa Susa. An buɗe Tustar, wani gari da ake cewa Tustar da Sus. Wannan kuma duk yana ɓangaren da Farisawa suke mulka. Muna ta faɗa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafin zamanin da kaɗan zuwa zamanin Sayyidina Abubakar zuwa zamanin Sayyidina Umar ne kusan zaka ce aka ci ƙarfin rusa daulolin nan guda biyu. Amma wayannan daulolin guda biyu su suke mulkar duniya. Imma dai a wani lokacin Rumawa in sun yi kuro sai su mamaye, idan kuma suka ɗan yi sakaci in Farisawa suka yi kuro su ma sai su mamaye, kamar da yadda ake mukawama yanzu. Ko da yanzu abin ya ɗan daga daga Amerika zuwa Rasha, ban sani ba ko China ta shiga ko har yanzu dai tana nan ita, sai dai economically a ce ita ma yanzu ta yi mamaya. To amma dai haka abin yake tafiya. To musulmai ne, daular musulunci ce ta karya wa'annan daulolin guda biyu a lokaci guda. Shi yasa zaka ce muka taɓa garuruwan Romawa da aka taɓa, sai kuma mu dawo mu taɓa garuruwan da Farisawa suka mulka. Ma'ana dai tunda sun raba duniya kusan biyu, ɓangaren da Rumawa ta mamaya to mulkin yana ƙarƙashinta, kuma abin da take so ake yi. To haka zalika ɓangaren da Farisawa. To wannan Susa da Tustar suna ɓangaren inda Farisa suke mulka. Kuma a lokacin wa asarar Hurmazan, sai kuma aka ribace Hurmazan, shine sarkin da a wancan lokacin, idan ba kuma ta ba da aka ma'arakatar Qadisiyya, an samu wani sarki wanda muka wato ce shine suka tattara akan sun yadda ya zama ƙa'idar am, ma'ana shine kwamanda na gabaki ɗaya, shine Rustum, in ba kuma ta ba ko Rustum a wancan lokacin kaga an kashe shi. To yanzu kuma sun sake naɗa wani shugaban da suke ganin shine zai kawo musu nasara an sun yi karo da musulmai, shine a Hurmazan. To shi wannan Hurmazan ɗin shi ba kashe shi aka ba, za mu ji a ƙarshe mai ya faru. Shine malam cewa asarar Hurmazan, shi riba ce shi aka, an gane ko?
Da riba ce da aka tarihin yau Fatuhu Tustar ne. Za a buɗe Tustar da Susa a zamanin Sayyidina Umar. Daga cikin muhimman abubuwan da suka faru, wa asrul Hurmazan, da kuma riba ce shi Hurmazan sana a shekara ta 17 ko shekara ta 17 hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine sai mu shiga ciki. Mala ce sababuha, sababin wannan riba cewar da kuma buɗe garuruwan nan guda biyu, anna Yazdajirda, akwai wani mutum da ake kiransa Yazdajirda. Wannan mutumin daga cikin sarakunan Farisawa ne, shi ma Kisra ne min muluki a Farisa. Saboda haka malikal Fursi, shi ma sarki ne daga cikin sarakunan wato Farisawa da aka yi. To kana yuharrizu ahla Farisa ko Farisi, ya zama to yana ziga mutanen Faris alal arabi, a bisa Larabawa, hatta naqadul uhuda, har suka warware alƙawari allati bainahum, wanda da ke tsakaninsu, ba'da al-Qadisiyya, bayan an yaƙin Qadisiyya. A yaƙin Qadisiyya da aka yi, wanda suka musulunta sun musulunta, wanda ba su musulunta ba kuma an sa musu alƙawarurruka, an yadda za su rayu a daula ta ƙarƙashin musulunci wanda za su dinga biyan jizya. Misali ko duk mutumin da yake in dai daula ta musulunci ce zai rayu a ƙarƙashinta, to zai biya jizya. Idan kuma ba daular musulunci ba ce, mu'ahid ne shi, to ba a sa masa wannan jizya. An fahimta ko? Tunda ba wai daular musulunci yake ƙarƙashi ba, shi alƙawari aka kulla na cewa ƙarfi ya zo ɗaya. Saboda haka ana nan dai, amma ba zaman lafiya. Za ka kamar dai ƙasar mu Najeriya, ai ba wani musulmi na Najeriya da zai ce sai kafirin Najeriya ya biya jizya, Allah ya ce a karɓi jizya a nutsa. Saboda kafirin Najeriya a wurin mu mu'ahiduna ne, wanda aka zauna aka yi alƙawari da su. To akwai musta'min kuma, shi ma musta'min baya biyan wata jizya, ko ɗan lokaci ne yake shigowa, an ba shi aminci ya zo ya koma inda za shi. To saboda haka su wayannan sun warware alƙawuran da aka yi da su da yawa, an ziga su su daina biyan jizya da shauransu. Wa gairaha, da waninta, min al-ma'arik sagira, daga cikin yaƙe-yaƙen da aka yi wanda aka ribace Farisawa aka karya su, kamar irin su Marikatu Ajnadin. To kaga shi ma dai yana ƙarƙashin wato yaƙin da aka yi aka rusa Farisawa a wancan lokacin. Wata aqadu ala qital muslimina, kai ba wannan ba ma, sai da suka kudurci kawai to ma yanzu abin da za su zo su a yaƙi musulmai. Shi yasa malamai suke cewa galibi da wuya kaga wani yaƙi da musulmai ne kawai suka ƙirƙire shi tun ma farko. Duk da manzala sallallahu alaihi ana kawo hadisin cewa umirta an uqatila nasa, to ya katta su da ba a yi ma umarce shi ko sun takare shi ne yaƙe su, to sai sun taba shi sai kuma a yaƙe su. Ba wai ikirahi ba ne, tunda kaga la ikraha fid din Allah ya ce, ko ba haka ba? To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Ba wani yaƙi ɗaya bayan ɗaya da muka yi, kowanne muka zo muna fito da dalilin da ya sa aka yi yaƙin. To haka zalika ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka wannan kunji bayan sun warware alƙawari kuma suka yi alƙawari ala qitalil muslimina, bisa yaƙan musulmai. To walamma balaga al-khabaru, lokacin da labari ya isa wa Umar bin al-Khattab, Umar dan Khattab ta ciki. Saboda haka labari ya je wa Umar ɗan Khattab, don haka shi kuma da labari ya je masa, a mara Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya umarci Sa'ad ibn Abi Waqqas, dama shi ya ma'aikatar Qadisiyya an ba manta ko shi aka turo aka ce a sunan zaki ko ya aka ce masa zaki a cikin faratansa, ya aka sunan da ya ga masa kenan ko na ya kuma tura shi an yaba sa jaishan cewa ya tura runduna ilal Ahwazi, wani Za'il Hurmazani, don tarwatsa rundunar nan ta Hurmazanu da aka tattara masa taron Farisawa. Fa ba asa Sa'adu Nu'mana, to shi ma Sa'adu sai ya tura Nu'mana ibn Muqarrin, ya tura Nu'mana ibn Muqarrin. Walamma wasala Nu'manu, lokacin da Nu'mani ya kai ila Rama Hurmuza, wannan mutumin da ake cewa Rama Hurmuza, kharaja ilayhi Hurmuzanu, sai Hurmuzani ya fito, wa taqatala ma'ahu, ya yaƙi da shi. Fa huzimal Hurmuzanu, aka rusa Hurmuzanu. Wa farra ila Tustar, sai Hurmuzanu ya gudu zuwa Tustar. To shine ba da dama aka buɗe Tustar, domin an faro yaƙin ne a abin da ya shafi ɓangaren Qadisiyya. To kuma dama an yi da su tun a farko a shekara ta 14. To kuma an yi alƙawarruka, sai suka warware wannan alƙawarruka. To wannan alƙawarrukan da suka warware kuma suka fara tasamma wato yaƙan musulmai. To shine sai aka je aka samu Sayyidina Umar, aka gaya masa, shi kuma ya tura Sa'ad bin Abi Waqqas da runduna, suka zo suka taru a wani guri da ake cewa Ahwas. To wannan Ahwas din a nan ne kuma aka yi fito na fito da wannan da ake cewa Rama Hurmuza. To wannan Rama Hurmuzan din shine abin da ya faru. Da ya ga yaƙi ya yi yaƙi, sai ya gudu Tustar. Walaika bil muslimuna, da haka musulmai suka bi shi, suka same shi a Tustar din, hatta saruhu hunaka, ko hatta hasaruhu hunaka, har suka yi masa muhasara. An san muhasara ko? Kama a sa takunkumi a kewaye gari, ba shiga ba fita. Sai suka je suka yi masa irin wannan muhasara din, saboda aka masa ba shiga ba fita. Na to da haka wa kasratul qatl, daga nan da suka juya suka fito, yaƙi ya yaƙi, yaƙi ya yawa, min al fariqaini, daga ɓangarorin nan guda biyu, hatta qala al muslimuna, har sai da musulmai suka ce lil Barra'i, ga Barra'u ibn Malik. An gane ko? Akwai Barra'u ibn Azib, akwai Barra'u ibn Malik. Yana cikin mujabul lidda a shi wannan Barra'u ɗin da muka faɗa, wanda in dai addu'a Allah yana amsa. Kaga dai ai manzon Allah ya faɗa, ya ce a inna lillahi ibadan, ko cewa Allah yana da bayi, law aka sama alallahi, ko law aka samu alallahi, da wayannan za su rantse akan Allah, to la'abarrahu, Allah zai kuɓutar da su. Eh, kaga yanzu dai ai ba damuna ba ce wani ya rantse ya ce sai an yi ruwa yau, to da rantsuwarsa ta kare sai Allah ya saukar da ruwa, saboda Allah yana karɓar addu'arsu. Ba su da yawa mutanen a cikin abin nan, akwai sahabbai, akwai a tabi'ai ma akwai, a Waisal Karni ma yana ciki. Shi yasa da Sayyidina Umar ya ganshe ce masa addu'a. Amma ba wai ana nufin Waisal Karni ya fi Sayyidina Umar falala ba ne a gurin Allah. Shi yasa wasu sufayen suna son su kawo ruɗu, sai su ce to in an ce sahabbai sun fi kowa daraja, sai su ɗauko ƙissar Waisal Karni da ya ce a manzala ya ce in an haɗu da shi a nemi iya addu'a. An gane ko? Sai da na Umar ya ga azab ya bayyana ba, sai zanen sai na Umar, shi kuma ba sahabi ba ne, bai ga manzan Allah, amma manzan Allah ya ba da labari a kansa. To da aka haɗu da shi kuma ya ce a yi addu'a, sai na Umar ya ce sai ya masa addu'a, ya ce ni ne, ya ce kai ba kai ne Waisal Karni ba, manzan Allah ya ba mu labarin ka. To fitin da ya addu'a ba a ƙara ganin sa ba da ya gudu, saboda bayan Allah su kuma dama ba sa talla da alaƙarsu da Allah, ba kamar irin na zamani mu da yanzu. To da haka a wannan baiwa ta amsa addu'a wani abu ne wanda Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayi. A cikin sahabbai akwai, a wanda ma ba sahabbai ba akwai. Har yanzu a cikin mutane akwai mutanen da inda suka yi addu'a nan da nan kamar yankan wuƙa, watakila saboda wani abu da suka kikiyaye tsakaninsu da Allah. To shi Barra'u a cikin sahabbai yana cin wanda ake cewa mujabul liddawa, irin nan da nan yankan wuka. Wa kana mujabar da'wati, ya kasance wanda nan da yayi addu'a ake amsa. Ka gani ga malam can yayi lamba a sai ke cewa urifu annahu mujabud da'wati, an san shi cewa yana mutum ne mai karɓa, wanda ake karɓa addu'arsa. Min hadisi Anas bin Malik, Daga hadisin Anas bin Malik da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kan min ash'atha, da yawa daga mutumin da zaka ga gashinsa a tsaitsaye. Suna faɗa wannan ne in ka ga mutum kamar bai ba a nitsa ba, kamar ka gan shi dai ba wani yayi fes irin tas ɗin nan ya hankali kwance ba, a za a gan shi ne gashi nan a firgici, shine ash'asa a gabara. Eh, a ce ana danganta gashinsa ya tattashi kuma ya yi kura, to ba wai ana nufin sai ka gan shi tuguzun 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 ba, a ana dai wata alama ce ta nuna cewa shi ɗin kamar ba a damu da shi ba, kamar ba za a gan shi fes ka san wasu lokacin an fi ganin mutumin da ake ganin sa a kamar mai ake cewa gentleman, ko ba ka ba gan shi fes, sai a ce to wannan mutumin shine na ƙwarai. To za ka ga mutumin da baka ɗauka ɗin komai ba ne shi, to sai ka ga kuma da yawa iji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zi damrain ma la yu'yihi lahu, ba wani abu da za a wani karfafe shi da shi, amma lau aka sama alallahi, da zai rantse akan Allah la barrahu, da sai Allah ya kuɓutar da shi minhum al-Barra bin Malik, shine ya ce a cikin sa akwai Barra bin Malik, akhrajahu Tirmidhi wa qala hasan. To wannan shine dai a takeice. Ya Barra'u, da ga sahabbai sun san wannan, sai suka ce da shi ya Barra'u, ya kai Barra'u, aqsim, to ka rantse ala rabbika, amsa Ubangijinka, saboda yau yaƙi yayi yaƙi an rasa yadda za a yi. Suka ce kawai ka rantse, wallahi sai an ci su da yaƙi. To in ka rantse mun san Allah zai kuɓutar da kai. An fahimta ko? Kawai rantse. Liyazimannahum lana, cewa Allah ya rusa mana su. Fa qala, sai ce Allahumma hazimhum lana, Allah Ubangiji rusa mana su. Kamar yayi rantsuwa kenan, yayi addu'a kan me? Akan Allah ya rusa su. Dan haka wastashhidni, Allah ka rusa su, ni kuma ka shaidantar da ni a yaƙin nan mutu. A nan wannan yaƙin za a kashe ni, kuma sannan ka sami nasara. Kana Barra'u, shi Barra'u ya kasance yau mai zin a wannan rana qatala akthara min mi'atin, ya kasance ya kashe sama da 100 rajulun na mutane. Kuma irin kisa wanne? Mubarazatun, irin kisan na mubaraza. Ka san a da yaƙin da ake yi, idan wannan tawaga ta taho, wannan ta taho, to sai a ce wanda yake jarumin cikin ku ya fito, shi ma wannan jarumin cikin sa ya fito, duk kowa ba zai shiga ba. Sai a kara, a kara, a kara, a kara da jarumin ku da jarumin, har sai kama a kewaye a sa wani ƙa'ida cewa iyanan ne za su yi ta yaƙi ba guduwa. In ga guda ai an karya kuke. To sai da ya ringa mubaraza ɗaya bayan ɗaya, wannan jarumi ya fito ya kashe shi, wannan jarumi ya fito ya kashe shi, wannan jarumi ya fito ya kashe, sai da ya kashe jarumai a cikin tawagar Farisawa mutum sama da 100 a hanyar mubaraza. Ba wai ana cin yaƙi ka bi wannan ka kashe ba, an ce mubaraza, wannan fito na fito ni da kai, ni fito na fito ni da kai, mu gwada jarumta ni da kai. Don haka fa hazama Allahu al-Hurmuzana, ta haka Allah ya rusa Hurmuzan wa qaumahu, da mutanansa, hatta zaqat alaihim biladahum, har garuruwan su suka yi musu zafi. Wa talaba rajulun, wani mutum ya nema min al-furs, daga mutanen da suka Farisa, al-amana, ya nemi amana. Ma'ana to abin da nake yi, wannan kafiri ne, shi bai musulunta ba, amma sai ya nemi amana Abu Musa al-Ash'ari cewa zai shigo cikin musulmi kar su kashe shi, shi kuma zai nuna masa hanya. Sai aka ba shi amana, shi ne ake cewa kafirin amana. To irin wannan ta haka ake samu. Da haka ana yaƙi da Farisawa, amma shi ba Farise ne, amma ya nemi amanan musulmai cewa kar su kashe shi. To kuma daga nan ne sai yau musulmai amfani. Don haka ya nemi ne amana min Abi Musa al-Ash'ari, fa aqahu amana, ya ba shi amana. Wa sara yadullu muslimina, sai bai gushe ba ya kasance yana tura ma'ana musulmai, yana sa su a hanya, shine ya dillu, yana dallatar da su, ma'ana yana wato mu shiryatar da su ala makanin, a bisa gurin da ya dukuluna minhu, da za su shiga ta gurin, ilal baldati, zuwa garin, wa huwa madkhalul ma'i ilaiha, shine mashigar ruwa. Sun tattare duk inda za a shiga din garin ya ki shigowa. To shine garin an ce mai gari ne kamar mai garuwa da idan aka zo zai wahala Shiga ta daɗin rai. To amma shi ne ya ringa nuna musu hanyoyi irin na cikin ruwa, ta tsakiyar ruwa, a ringa gulbi gulbin ruwa. Shi wannan kafirin amana suka dinga, jarumai suka dinga shiga nan. Ta haka fanadabal umara'un nasi ila zalika. Da haka mutanen na ya ce huwa madkhulul ma'i ko yadkhuluna ila baldati, suna shiga cikin garin, wa huwa madkhulul ma'i, shi mashiga ce ta ruwa, ilaiha zuwa gare ta. Fanadabal wa umara'u annas ila zalika, suka yi wato biyayya, suka yi ladabi, wato suka yi bishi a shugabannin mutane zuwa haka. Fanda na jama'atun, jama'a da yawa suka bi, mina shaja'ani, daga masu shaja'a shine jarumai. Fadakalu, suka shiga, ma'al ma'i, tare da ruwa. Wa zalika biyal, kuma an ce a daddare ne aka shiga. Waja'u ila albawabina, har suka zo suka riski masu tsaron ƙofofin. Faqataluhum, suka kakkashe su. Wa Fathul baba, aka buɗe ƙofofi. Wa kabbar muslimuna, musulmai suka yi kabbara. Fadakalul bilad, suka shiga garin Tustar. Wa zalika qariban min waqtil fajri, an ce dab da kullowar sallar asuba. Wan shagalu bil qitali, dan haka musulmai suka shagala da yaki, hatta tala'at alaihim shamsu, har rana ta bullo. Walam yusallu, bi sallar alfajr, sallar asuba. Har rana ta bullo ana yaki, ba ya sallar asuba ba. Qala Anas, Anas ibn Malik yake cewa hadartu inda munahadati hisnin, ya ce na halarta yayin da ake ƙoƙarin munahada. Me munahada? Muqawama kenan. Lokacin da ake juriya ta kai kawo, a danna a danno, a danna a koro, a kora a koro, ana tsakiyar muqawama, a sallah ta zo. To yanzu da ta za a yi sallah ana cikin muqawamar yaƙi, kun tauso gari kenan za ku ci nasara, ana ta faman yaƙi, kuma sai aka kira as-salatu, sai a dakata? Za a dakata? Ai ba za a dakata ko? To ba a gama wannan muqawama ba, shine wato munahada, ba a gama ba sai da rana ta bullo, tun gabanin gab da asuba. To me faru? Gashi nan yake cewa munahadata hisn Tustar inda ida'at al-fajr, lokacin da alfajir yake ketowa, yake hasken sa yake fitowa. Washtadda al-qitalu, yaqi yayi yaqi, ko washtadda ishti'al al-qital, ya tsananta. Ishti'al shine kunnuwa, kunna wutar yaƙi, wato yaƙi ya kunna a daidai wannan lokacin, an harɗe, kuma ga asuba ta yi. Falam yaqdiru ala salati, da haka ba su iya tsayawa ba su yi sallah. Dama da a ce a halin tsoro ne sai a yi salatul khawfi ko? To yanzu kaga wannan ya ɗan ɗara, ya ɗan ɗara yanayin, ya ɗara salatul khawfi, tunda salatul khawfi tsoro ake za a kawo hari ko za a afka. To yanzu wannan an ma afka, an fara, kuma ba a dakata ba. To yanzu ya za a yi kenan? Kaga da salatul khawfi ne akwai matakai shi ma, matsayi matsayi ko? Wani lokacin za ku iya yi akan abun hawa, imai, aina ma tuwallu kuma fa thamma wajhullah. Wani lokacin ma raka'a ɗaya ko ba haka ba? To dai gashi nan raka'a ɗaya, sujada huɗu, ko sujada nawa ce? Sujada huɗu. Wannan nau'in ma, wannan ma ga raka'a ɗaya sujada biyu. Wata ran ma kuma kawai ba sai ka yi ba, domin a wasu lokutan za ga akwai irin wannan rusa ɗin, wanda dai ina gaba a daidai nan ya kamata faɗi da ba sai an zo daidai gurin don wani kai mun tambaya kuma da rasa ta yadda zan sa masa ita. A inda za ka ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kuma summa la ya'ada, kamar yadda Auza'i yake faɗa a cikin Sahih Bukhari, cewa ko wani ne ma da za ka gani kace subhanallahi walhamdulillah, ba sallah kuma ba za ta yi ba, tunda sallah mataki mataki ne. Akwai matakin da za a zo kuma kace subhanallahi ma ta kiwa, sai haka sai ka yi, tunda akwai imai ko bayan dai da farko akwai a tsaye, akwai a zaune, akwai a kwance, akwai imai. To imai yanzu a nan gurin a cikin yaƙi, ina magana imai take?
In ka ji ana maganar imani, in dai har ma za a yi imani, to akwai wani abu kenan, ai ba a cikin nutsuwa, ba abin da zai yiwu a lokacin. To shine abin da yake faɗa shi Anas ɗin, yake cewa kaga wato falam nusalli, ba mi sallah ba, illa ba da tifa'in nahari, har sai lokacin da wato rana ta daga. Fa sallaina, sai muka sallace ta, wa nahnu ma'a Abi Musa, Abu Musa al-Ash'ari, mu muna tare da Abu Musa al-Ash'ari. Fa futiha lana, aka yi mana buɗi gare mu. Wa qala Anas, sai a wato sai Anas yake cewa wa ma yasurruni bi tilka salati dunya wa fiha, ba abin da yake faranta min a wannan sallar a duniya da abin da yake cikin ta. Ma'ana dai yana nuna da ya fi so laukanar fi waqtiha ahabbu ilai ko, duk da cewa gashi ne ka duba ya halasta. Shi sai Imam Bukhari a cikin Imam Bukhari yayi kitabu, a cikin Kitabul Khawf ya ce babu salati inda manahadatul husuni, ya kawo wannan hadisi. Musamman malamai suka ce in tahayya al-fathu, idan an kai an tanadi za a yi nasara, to ka a dakata ɗaya sallah, aiki ya da baya. Ka gana daga cikin al'adar kenan ko da suke sa ko lokacin sallah ya baza an shagala da wani yaƙi, an kusa kai shi ƙarshe, sai lokacin sallah ya sun aka dakata aiki ya da baya, aka san kuma ta yadda za a fara, gwanda a ƙarasa sai a dawo kuma da abin da za a yi sai a yi, ko da lokacin sallah ba zai fita. An fahimci haka? Ga hujja nan a gurin wa sahabbai. Shine Imam Bukhari wannan babi ko kuma ga lamba ɗaya nan da ya ce a cikin salatul khawfi, kitabul khawfi, to akwai kuma wani babi da ya babu salatu, babun sallah inda munahadatul husuni, lokacin da ake muƙawama ta wajen buɗe katanga, ƙofa inda ake za a shiga, ana kora, ana korowa, ana so a shiga garin. Tun da kaga mun ba da garin mu duk ganuwa ce ko ba za mu gane haka ba. Da mutanen da za ga kowa iya inda mutane suke, sukan yi ganuwar da ba za a shiga musu ba. An gane ko? Ba za a shiga musu. To da haka dai a wannan shine abin da ya faru. Daga ƙarshe mai faru? Da haka wa farar Hurmazanu, bayan sun shiga, sahabbai sun ci nasarar nan, ila qal'ati, zuwa qal'a, irin ginin nan da ake, ko ka ce hasumiya hasumiya da ake a buya, ya shiga ya buya. Da aka fata ba'ahu, wani gida ne da irin gidajen nan da ake na kamar sarauta, amma masu hasumiya hasumiya za gan shi. Fata ba'ahu jama'atun min al-abtal, dan haka wannan gidan ko kuma wannan hasumiyar, ko kuma dai inda ya buya dai, wani yanayi wanda irin gine-ginen su ne, sai zamanto ya ɓuya a ciki. Da haka ne aka bi shi, ana so a kamo shi. Da haka ya leko da kan kwakwafarsa da mashinsa, a wannan kwarinsa da baka da kibiyarsa. Da haka jama'atu min al-abdal, jama'a daga cikin jarumai suka bi su. Fasara ya rime, ya sai zamanto yana jifa bis sahami, da abin da ya shafi kibiya, ma'ana ya ringa musu ruwan kibbai. Fa asabal Barra, a cikin irin wannan kibiyoyin ne ya samu Barra ibn Malik, wanda muka faɗa ya yi addu'a cewa Allah ya rusa mutanen nan da za a yaƙi da su Tustar, sannan kuma shi Allah ya shaidantar da shi. Don haka al'adan ya samu dama ya harbe shi, kaga an ma gama yaƙi. Wa majza'ata ibn Saurin, shi ma a wannan gurin ya harbe shi, kaga ya kashe mutum biyu a arha. Fa qatalahu ma, ya kashe su. Wa qala lahum Hurmuzan, dan haka Hurmuzan da ya ga ya ci nasara, ai ya kashe jarumai biyu bayan ya buya, ya buya na yaƙin wayo, sai yake ce musu, ko yaƙin tsoro, ka buya cin wani abu da zai baka kariya, sai iya inda za ka yi harbi, kaga ai ba magana. Da haka shine suke yake ce musu inna ma iya mi'ata sahamin, kushina ina da kibiya ta kai 100, wa innahu la yataqaddamu ilayya ahadun, ya ce ba wani mutum da zai gabato zuwa gare ni minkum, daga cikin ku, illa ramaitu, ba ce na jefe shi. Kun ga yadda nace ku biyan da suka mutu, to haka zan dinga. Fa ma yanfa'ukum asri, menene ku zai amfane ku dan in kun ribace ni? Saboda wato su sun niyya sai sun kama shi ne sun kai wa Sayyidina Umar shi, da kashe shi suka yi niyya da tuni sun kashe shi, to amma so suke su kama shi da hannu, shi kuma ya shiga inda ba zai kamun ba, yake ta harbi. Fa ma yanfa'ukum asri, ya ce me amfanin ku ribace ne?
Iza qataltu minkum mi'ata rajulin, in na kashe mutum 100 a cikin mutum da na da kibiya 100. Qalu, suka ce, ba ma za ta rido kace to me kuke ce, me kuke so? Qala, sai ya ce, tu'minunani ko tu'minuni, ku bani aminci, ku bani amana, hatta usallimakum biyadi ko yadi, ku bani amana ni kuma in sallama muku kaina. Eh, ba sai an yaƙi ba, in kun amince. Kaga tunda kai da kafirai da musulmai da duk suna iya yin amana, a ce amana amana. Mu kuma yanzu ba ga musulman ba, ga ba kafiran ba. Kaga musulmi da idan kafiri ya ce ba shi amana, in dai musulmin ya yadda na baka amana, to kafiri ma ya yadda musulmi ba zai ci amana ba. Gallifa mutum biyu ya kashe, amma da suka ce ya fito sun ba shi amana ba za su kashe shi ba, kuma ya fito kuma ba su kashe shi ba. Amma yanzu musulmi da musulmi sai ce na baka amana, kuma wallahi Allah Allah yake ka matsa kamar ma ya cinye amanarsa. To wannan shine dan gyaran da za mu yi wa kanmu a cikin wannan darasin da za mu koya a yau, shine lalle kalli wata amana tsakanin musulmai da wanda ba musulmi ba ta zama tabbatacciya. Bari mu ji akan wannan amana har akan ta yi musulunta. Bari mu ji ƙarshe ba a kashe shi ba. Yake cewa wato fatazhabu bi ila Umar bin al-Khattab, ku bani amana in sallama muku kaina, ku kuma ku tafi da ni zuwa Umar ibn al-Khattab, fa ya hukuma fiye bima sha'a, ya je mun duk abin da ya ga dama ya hukunta ni. Fa ajabu, sai suka amsa masa, ila zalika, zuwa haka. Falamma wasallu Madina ta daga suka to da shi zuwa Madina. A qasadu manzil Umar, suna zuwa sai suka nufi gidan Sayyidina Umar. Falam yajiduhu, ba su samu Sayyidina Umar ba. Wa akbaruhum, sai aka ba su labari, annahu fil masjid, cewa ai Sayyidina Umar yana masallaci, kamar inda dai wancan lokacin ma da sarkin Rumawa ya zo a masallaci same shi yana baccin sa shi kadai. To wannan ma haka aka yi da Ramhurmuz, galibi Sayyidina Umar yana masallaci yana baccin sa. Falamma qasadu, lokacin da suka nufi almasjid, masallaci, wajaduhu, sai suka samu Sayyidina Umar na'iman, yana bacci, fi nahiyati minhu, ko ma nahiyati minhu, a wani ɓangare na cikin masallacin. Fa qala al-Hurmuzan, shi wannan sarkin Farisawan da suka hada kansa, sai ringa cewa aina Umar, ina Umar din ne wai? Fa asharu, sai suka nuna ilaihi, zuwa gare shi, wa khafadu aswatum, kuma suka yi ƙasa da muryoyinsu, hatta la yuqizuhu, dan kasa tashi sai na Umar daga bacci. Abin ya bashi mamaki yadda aka dinga fafatawa aka yi wannan manya-manyan kisan daula. Ka san dai rusa daula ai ba ƙaramin abu ba ne a ce za a rusa daula, ko yaƙin gari da gari ne ake, ba yaƙin daula da daula ba, to ba ƙaramin abu ake abin mutu. Amma a gama kamo shugaban daular wani wuri, za a kawo wa ɗaya shugaban da ya turo a wannan yaƙin, kuma zuwa tare da shi kawai yana baccinsa a cikin masallaci. Abin da ya faru kenan, kuma ba mai gadi ko ɗaya. Shi da abin da ya bashi mamaki, ba wai wulakanci ne sai ya tambaya ba, mamaki ne ishe shi, aina Umar, ina Umar ɗin da ake magana? Saboda duk ya ji labarin wancan yaƙin Qadisiyya ma, ai kaga Umar da kansa zai fito. Sai Abdurrahman ibn Auf sai ba da shawara cewa yanzu mutukar aka kashe ka a yaƙin, to matsala ta faru ga addini, gara kai ka zauna ka tura mu, mu je mu yi, sai a ɗauka akwai wani tanadin mai yawa a gida ko kuma wasu wuraren, ya zama dai shugaba kullum yana nan ɗuriyarsa ana ci. Amma aka ce an kashe shugaba, shi yasa duk abin da za ku in kuna da shugaba, kariya ake ba wa shugaba. Kar ka lalata shugabanka da kanka. Idan ka lalata shugabanka da kanka, kai ma ka lalace. Ito in ba ka da shugaba, kai ma ba kowa ba ne kenan. Shi yasa har yanzu ake ta jan hankalin mutane, yawan yi wa shugabanni addu'a ya fi wannan maganganun na la'ana. Ko da malaman da suke hawa kan mumbari ba daidai ba ne. Ba abin da ba ka da tabbas a kai ka dinga yi faɗa, kana zagi, kana cewa an sa duk mutane ba tauhidi ma a cikin al'amuransu. Ka ɗauki aikin Allah ka ba wa wani, shi ma bai ka baka ne, ba abin da zai iya yi, iya abin da zai iya yake. Kai kuma kana nan kawo mumbari kana zagin sa, ka lallata shi, ka ɓata shi, gobe ma ya zo yi magana ba za a ci ba, kuma kai aka cuta, ka cuci kanka. Lallai mutane su dinga yi wa shugabanninsu biyayya kamar yadda sahabbai suke yi. In kuma kai aka muka biyayya kai zalunci, kai kuma kai da Allah. Shi shugaba Allah ne yake hukunta shi.
Ba kai ba. A tsarin musulunci ba wani mabiyi da zai hukunta shugaba. Ta ina? Kawarijanci kenan. Ai shi ne kawarijanci. Kai waye saka ka hukunta shugaba? Shugaba aka ce shugaba, kai ba shugaba ba ne. Ko ra'ayi ne kuke da bambanci, shugaba yana da ra'ayi, kai kana da ra'ayi, kana ganin ra'ayi ya fi na shugabanka, to wanne za a ɗauka? Malamai suka ce ra'ayul Hakim huwal mulzim, ra'ayin shugaba shi za a tabbatar ka ɗauka. A yanzu ba malikiya muke yi ba? Duk matsalar fikihu ne in ka zo malikiya ta kura kowar mazhabin gaskiya. Amma an gaje kotu, da me za a yi maka hukunci? Da malikiya. Duk labarin da za ka kawo shi kotu, malikiya suka sani, da shi za su yi maka hukunci, saboda ra'ayin Hakim ne. Wannan gwamnati ta ɗauka a matsayin abin da za ta ringa hukunci shi. Ka zo kana ta kawo abin nan, don haka kuskure ne da yawa abubuwanmu. Shugaba ku bari a abin nan ɗinsa. Aka kama shugaban ku, ai an cinye ku da yaƙi. Allah ya samu dace. To da haka ya ce ina Umar ɗin, abin ya bashi mamaki. Faƙala aina, sai ringa cewa aina hujjabuhu, ina masu kare shi, wa aina harasuhu, da harasu dai ka ce da odili da ADC da kowaye da dindin su ne kala-kala masu ba da tsaro, suna ina? Ƙalu, sai suka ce laisa lahu hajibun wala harisun, ba shi da wani mai ba da izini a gan shi, ko kuma wanda idan ka zo shine haras mai makamin wancan, kuma wanda shi za a tambaya a gan shi, kafin a gan shi sai ka ga wani. Ƙalu, suka ce ba su ne, ba shi da shi. Da haka wannan tattauna fasta ya kaza Umaru, sai Umar ya farka min aswatihim, saboda sautukansu da suka dinga yi. Wastawa jalisan, dan haka ya daidaita ya zauna, sai ya tashi zaune. Faƙila lahu, sai suka ce da shi hazal hurmuzanu, wannan shine hurmuzanin nan da yake ƙa'idul am na wannan yaƙi da aka yi na wato buɗe Tustar, gashi nan mun kamo shi. Faƙala Umar, sai Umar ya ce ma hujjatuka, me hujjarka, wa ma uzurka, me uzurinka, fi na adikal ahada, a wajen warwarewar ka alƙawari da kai, marra ba da marra, ba so ɗaya ba so ba, an yi alƙawari da kai kakar ka warware. Faƙalar hurmuzanu, sai Hurmuzanu ke cewa yanzu dai a khafa an taqatila ni, ina tsoron kaka kashe ni, qabla an ukhbirka, kafin baka labari. Qala la takhaf dalika, sai ce kar ka ji tsoro, yaji sai na Umar. Fa talaba hurmuzanu ma'a, sai hurmuzanu ce an ka masa ruwa, li yashraba, dan ya sha. Fa utiya bil ma, ana so a ji hujjarsa, saboda haƙura tubura na kuma manzo Allah ya koya musu kawo hujja, to hujja ake jira a ji. Fa utiya bil ma'i, aka zo masa da ruwa, fa akhazahu, sai ya karɓi ruwan, wa ja'alat yaduhu tar'adu, sai hannunsa ya zama tar'adu, yana karkarwa haka, sai hannun ya zama yana raurawa, shine tar'adu, an gane ko? Sai hannun ta zama tana raurawa, tana karkarwa. Wa qala, sai ce wato inni akafu an uqtala wa ana ashrabu, sai ce ina tsoron kada a kashe ni ina cikin shan ruwan nan. Fa qala Umar, sai na Umar ya sake cewa la ba'asa, babu laifi alaika akanka, hatta tashraba, har sai ka sha, ba za mu kashe ka ba sai ka sha. Kaga ya nemo aminci, yanzu an ce ba za a kashe shi ba sai me? Sai ya sha, kuma ba shan zai ba. Fa alqalqadha, sai ya ajiye ƙwaryar ruwan, walma'u, da ruwan, fihi, a ciki, wala mai shirin, bai sha ba. Da haka ai yanzu an yi alƙawari ba za a kashe shi ba sai ya sha ruwa, da haka ba zai sha ruwan yanzu ba. Ka ji yadda ake dabarun zance, kuma an ba shi amana ko ba ba shi amana ba? An ba shi amana, ba za a kashe shi ba sai me? Sai ya sha ruwa. To da haka yanzu ba zai sha ruwan yanzu ba, ya ajiye, ya gwammace ne da 24 hours ba ya sha, ba zai sha ba. To abin da ya faru kenan. Qala Umar, sai na Umar ke cewa ahadiru lahu ma'an, ya ce ku ka masa ruwan ya sha, wala tajma'u alaihi alqatl wal adsha, kar ku hada masa ishirwa da kisa, yana jin ishirwa kuma ku kashe shi, ku ka masa ruwan ne ya sha. Fara fada an yi sharabal ma, shi ko wallahi ya ki shan ruwa, juyin duniya ya ki shan ruwa, jira ake sha a kashe shi. Fa qala lahu Umar, sai na Umar ke cewa shi inni qatiluka, ya ce zan kashe ka da kaina. Fa qala al-rumzanu, sai rumzanu ke cewa ai innaka Ammattani, ai ka bani aminci, hatta ashraba, ka ce sai na sha ruwa, to walam ashrab ba'du, ni kuma ba zan taɓa shan ruwa ba, duk yadda za a yi ba zan sha ruwa. Faƙala ya Anas bin Malik, sai Anas bin Malik yake cewa sadaka ya amir mu'minin, gaskiya ne yayi gaskiya, ya san mu'minai. Qala Umar, sai na Umar yake cewa wai haka ya Anas, kai can ka ya Anas, ana u'minu man qatala majza'ata wal barra'a, yanzu ni zan bawa wanda ya kashe Majza'a da Barra'a ibn Malik ɗin da muka faɗa, ni zan bashi aminci. Summa aqbala Umar, sai Umar ya juyo alal Hurmazan, yake cewa da Hurmazan, wa qala lahu khada'tani, yaudara ta kai ko, wallahi la an khadi'u illa an tuslima, ya ce wallahi ba a yaudara ta face an musulunta. Dan haka fa aslama Hurmazanu, sai Hurmazanu ya musulunta. Walamma qila lahu, lokacin da aka ce masa lima lam tuslim, me yasa baka musulunta ba min qabl, tun kafin a zo ga haka? Qala, sai ce khashitu an yuqalu aslama khawfan min as-sayf, ya ce na ƙi musuluncin ne saboda ka ce na musulunta saboda tsoron takobi. Kun ji kissar Hurmazan. Hurmazan ne ƙarshe dai ba a kashe shi ba, ya musulunta, shi kuma ƙarshen ta abin da ya faru ke. To kaga a wancan kissan mun ji yadda abubuwa suka faru na yadda ake tarbiyya, yadda muke mutunta addinai. Nan kuma za mu ji yadda mu kuma muke mutunta namu addinin ta hanyar in dai addinin mu ya yarda da abu, to duk halin da muka shiga ba za mu karya shi ba. Ka san wani duk wannan abin da ake a cikin society musulmai, idan ya tashi ya tafi inda ba musulmai ba ne suke a gurin, ko ba a san shi ba, sai kaga ya ajiye duk wannan abin da muke yi na musulunci, wanda yake shine sha'air ɗin da a can yana yin su, sai wani ma ya gani wanda bai san musuluncin ba sai ya karɓa ya zama shi ma musulmi, ko kuma abin ya dinga burge shi, da ta'adodi ne masu kyau. To yanzu dai a musulunci an hana a mutum an ba shi amana a ci amanarsa, ko da kafiri ne. To kaga amana sai ya dabara, sai ya falsafa a ci aka ba shi, aka ce sai ya sha ruwa za a kashe shi. To kuma wannan a musulunci tunda an ba da amana ba za a kashe shi. To kuma duk da dai kaga manufar Sayyidina Umar jira ake sha ruwan, kamar ana zaton yanzu zai sha. To tunda dai amana ta dora akan ruwa ko, to shi kuma ya ce har abada ba zai sha ba. Kaga za a daɗe kuwa, wataƙila sai dai ya mutu ba tare da ya sha ruwa ba, sai dai kishirwa ta kashe shi kenan. Sai a kwanno kuma uku, huɗu, biyar, ba a san ranar da zai mutu. Kuma wannan ba kisa aka yi masa ba kenan. Yanzu kuma an kashe mutum ta hanyar azabar da Allah baya so. Ana so ko da yaƙin ake yi ko mutum ne ba a so a wulaƙanta wato yanayin yadda kisa ɗin zai kasance. Allah ne ya samu dace. A taƙaice dai daga cikin irin abubuwan da sai na Umar yayi wanda yana da kyau ka amanta da shi, duk da dai ɗan tsakowa malam yayi ya ɗan faɗa cewa a lokacin sa aka buɗe a garuruwa irin na Farisa, kusan a ɓangaren Tustar da Susa, duka ɓangaren sa ne, kamar yadda a wancan satin muka faɗa, a zamanin sa aka buɗe Baitul Maqdis. Wayannan bayan Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara yadda da su, mu kuma Allah ya haɗa mu da su idan tamu ta zo, mu cika da imani. Allah Ubangiji kuma ya kare imaninmu, Allah ya taimaki addinin musulunci da malamanmu da iyayenmu duka, Allah ya gafarta musu. Kuma muna tare da su, Allah ya raba mu da su lafiya. Shugabanninmu Allah ya gyara al'amura ɗinsu, kuma Allah ya shiga cikin al'amura ɗin nasu. Allah kuma ya sa su zama suna tausayawa na ƙasa da su. Mu kuma talakawa, Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyara bakunanmu. Ba bala'i da muke ta janyowa da baki, Allah kai mana maganinsa. Allah ya sa mu gane cewa yawanci shi bala'i ba a jawo shi in ba da baki ba. Shi za ka yi ta faɗa abu, kuma kana faɗa sai ga wata rana ya zo ya tabbata. Saboda haka wani lokacin ma an ce ake wannan hadisin ma wasu ce ya inganta, albala'u almuwakkalun bil mantiq, cewa bala'i ana janyo shi da baki. So kakai ta faɗan abu mara kyau, kai ƙoƙari ka faɗa abu mai kyau. Kuma sai an tsaya za a yi assessment, kawai sai kaga abin da ake faɗa ɗin ba haka ba ne. Eh, ba haka ba ne. Kawai kowa yanzu an ba shi ‘yanci. Ba na jin daɗin wannan ɗabi'a damu da muka dawo kanta. Kowa da an tsaya minti 10 da an haɗu wanda wani, to duka wata mai yanzu mutum ciwon kai ya sai ya zagi shugaban ƙasa.
Ko ya zagi gwamna, ko ya zagi chairman ɗin local government ko kansila ko sarkin garinsu ko Hakim. Wannan ba daidai ba ne. Akwai abubuwan da suke faruwa daga Allah tun da aka halicci duniya haka sai. Tun da aka halicci duniya za ka iya samun mutum bai da kuɗin da zai ce ba, ko ba zai zagi shugabansu ba na wannan lokacin, domin Allah ya yi talakawa, ya yi masu kuɗi. To duk irin waɗannan abubuwan su ne yanzu muka ɗauko motsi kaɗan sai a ce zagi, zagi. Allah ka yaye mana wannan masu, Allah ka shirya mu. Su kuma masu na kai ɗin su ma wato sai ba su dama, tunda ko an yi ba gane ba gane ya mutane sai ba dina zagin ake ba. To kuma sai kuma Allah ya sallada muku wanda shi ku ba zai tausaya din ba, sai ya zo abin da yake kuɗin za a tausaya sai ya sa aljihunsa, shi kenan. Kuma an zo lahira, a zo ƙarshen ta ma shi za ka yi ciko. To ya ci 100,000, ka zage shi so 120, kai kuwa nawa kenan za a biyo? Kai za a biyo 20. Da zaki, cin mutunci, duka yana cikin abin da ake cewa a kulliyatul khams. Na ji wannan satin mala ya so ya bayani akan su, bai karasa ba saboda yanayi. Kaga an gina duniya ne akan abu guda biyar ake karewa. Duk mai mulki a biyar ɗin aka ce karewa. Kowane irin mulki ne yana ƙarƙashin duk wata doka za ka tana ƙarƙashin bai wuce wannan ba. Da farko shine addini, kare addinin mutane shine zai zama yawa aƙida da duk ma wani policy da a duniya ake rayuwa a kansa. Duk wani policy, ko American ce da ba ta addini, za ka ga dai akwai abin da ta yadda shi ne abin da ta yadda da shi. To akan wannan ka taɓa za ta kashe ka. To addini dai mu musulunci muka sani addini. To kowa ya yi imani shugaba abin da zai fi karewa na farko shine addini, na biyu sai rayuka, domin ana iya ba da rai saboda addini. To a cikin kulliyatul khams to akwai a rai shine na biyu bayan addini. Na uku shine al'akal, kare hankali. Saboda duk wannan hayan miyagun ƙwayoyi kaza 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 kaza, duk abubuwan da tarbiyya da ake a kai waye, duk a kyare hankalin mutane ne kada su zama mahaukata, kar su dinga yin abu babu lissafi. Su duk makarantun da ake da duk komai da ake da duk wannan, duk ana so a kare hankulan mutane, yana ɗora su akan saiti. Na huɗu shine nasaba. Ko kafin nasaba ana sa dukiya tukunna, kare dukiya, duk inda za a kare dukiyoyin mutane. To sai na biyar ɗin shine wanda na faɗa, shine nasaba. Irin su zina da aka hana ai dan kar a cakuɗa nasaba ne, ko ba haka ba ne? Ha, yanzu ko mutum a ƙasar arna yake ba ka ji yana cewa shi dan wani ne, nasabarsa yake karewa. A ai bai da musulunci ba, amma sai ya ce shi dan gidan wani ne, dan gidan wani, saboda duniya dama an kafa ta ne ga fito baka da dangi, ai ba magana. To wannan nasabar dole sai an kare ta. Kai dan wani ne, wani kakanka ne, wani kuna da wata tsari da kuka fito. To wannan su ne. To a ciki sai wani ya ci kuɗinka, kana zaton bai kare maka kuɗinka ba, kai kuma sai ka zo baka kare masa mutuncinsa ba. Domin a ƙarƙashin nasaba akwai abin da malamai suke rabawa na al'irin, su ce yana ƙarƙashi, shi sa suke kashi shida ko a ringa saɓani, wasu cire nasaba su ka irin, saboda irin da a ammu minan nasibi. To wani ya ci kuɗin ka kuma ka ci mutuncinsa, kaga ɗaya da ɗaya kenan, duk suna cin kulliyatul khams. Bai ƙara ci ba sai kuma zagi ci masa mutunci, bai ƙara ci ba kuma ci. Yanzu kai ake bi bashi, kana ta ci, kana ta ci, kai kana ganin in ma fa an ci din kenan. Wannan na assessing ne a ira matsayin abin da malamai suke nunawa. Yawan zage-zagen ba shine mafita ba, gwara addu'a. Kai addu'a, tunda an gwada an yi zagin ba a samu mafita ba, me ya kamata ka yi? Ya addu'a. Tun zamanin ƙara rawa yake cewa yau fetur, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lita ₦4. Kai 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 kai, a zagi shugaba. Yanzu ya tafi ba tsayawa ya ai bai tsaya ba. Me ya kamata? Addu'a. Ta addu'a duk Allah ya gyara al'amura, Allah ya daidaita al'amura, Allah ya sa mu cika da imani. Abinda muka faɗa.